Assalamu alaikum.
Ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki.
Jama'ar manzon Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi. A yi sharing domin abin da zan bada zai amfanar da jama'a sosai saboda manzon Allah.
Ni na gaya muku, insha Allahu ya kun mun godiya. Ku gwada shi, za ku sha mamaki.
Duk wanda ya san yana da mace a cikin gidansa, ko kanwa ko yaya ko mama ko mata, albarkan manzon Allah sai ya amfanar da kai kuma ya amfanar da wanda kake tare da ita, amma da izinin Allah. A duk mutumin da yake da mace ko kanwarsa ko yayarsa ko 'yar uwarsa ta samu haihuwa, amma a mahaifarta an rago tayi ko kuma an rago wani abu a cikin cikinta da dallaki dallaki an rago, ko kuma ta jini ya barke mata ya ki tsayawa, an ce sai an ƙara mata jini, to albarkan manzon Allah ba za a ƙara mata jini ba.
Za ku sha mamaki, za ku sha mamaki.
Kuma ko menene a cikin cikin nata ya ragu a cikin mahaifa, in Allah zai fita albarkan manzon Allah. Sannan kuma in jini ne ya ki tsayawa, jinin zai tsaya take da izinin Allah. Idan an yi wannan, alfarman manzon Allah, jinin zai tsaya. Idan kuma budurwa ce ba ta da miji, jini ya barke mata ya ki tsayawa, ko kuma ya zo ya wuce adadin yadda yake zuwa, shine mata ke cewa ba su ga hannunsu, wasu kuma ce period nata, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sirrin na yankan shakku ne. In aka yi ba za a ji kunya ba. A je a gwada da zuciya dubu, in Allah ya da abin kirki na ba da, in aka yi zai yi, amma alfarman manzon Allah. Dan haka kar a manta da yi wa annabi salati da yi min addu'a da yin sharing, kuma a ɗauka aji.
Za ku sha mamaki, za ku sha mamaki.
Kada ka zo ka daman kana cewa ka fara ganin wannan sirrin amma ka rasa inda yi ma, kai saving din shi a wayarka ko kai saving din shi a wayar abokinka. Yana da matuƙar amfani gare mu. Amma mutum sai ya ce wai dole sai dai sirrin kuɗi ne zai ɗauka. Ka ɗauki wannan ma, akwai lokacin da shi zai ci ma kuɗin in baka ɗauke shi ba. Ine ma kowa fatan alkhairi. So duk wanda yake da irin mace tana da ciki amma ana so ta sauka lafiya, kuma ana gudun irin wannan matsalar, ana son da abin da ke cikin nata ya sauka lafiya, sannan kuma kada a zo kada a samu warin haihuwan nan, sannan kuma kada a samu matsala ta barkewar jini ko wani abu, ko da jinin kuma ya riga ya zo ne ya ki tsayawa, ko kuma ana tunanin haka, to ga abin da za a je a samu tsaido. Tsaido, ina ga kun san tsaido. Idan baka sani baka tambayi wani, zai baka labarin yadda yake. Idan aka samu tsaido sai a saba shi, ma'ana a daka shi. Idan aka daka shi yana ɗanye, sai a rubuta ayatul kursi kafa bakwai, sai a wanke.
Za ku sha mamaki, za ku sha mamaki.
Amma fiya wuta za a nemo kawo guda uku a wanke da wannan, a wanke ruwan da wannan fiya wutan za a wanke wannan rubutun. Idan aka wanke da wannan rubutun, sai a ɗauko wannan tsaido, sai a nemi jakkanwa, sai a jefa jakkanwai a cikin wannan rubutu, sai a zuba wannan tsaido a ciki, sai a sa tukunya, sai a dafa, a yi kamar galan ɗaya, a riƙa tana sha. In Allah ya yarda, in ta sha ɗaya, biyu, uku ma a dakatar. Idan kuma tana cikin jirin ta sha sau ɗaya ma zai yanke in Allah ya yarda. Wannan mujarraban ne, alfarman manzon Allah. Duk wanda ya siya mu halifa addu'a. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ba mu da sirrin na Rasulullahi. In ka ji daɗin wannan sirrin, ka yi wa annabi salati, ka yi sharing. Ke ma in kin ji daɗin wannan sirrin, ki wa annabi salati, ki sharing. Amfanin mu ilimin da Allah ya ba mu muka tabbatar da cewa zai amfana wani, dan kada ya je ta kashe kuɗin shi yana shan wahala kuma alhalin bai da shi.
Za ku sha mamaki, za ku sha mamaki.
To sai mu faɗa masa, sai ya samu sauƙi a rayuwarsa, sai kaga yana jin daɗi yana addu'a. So wannan mujarraban ne, alfarman manzon Allah, duk wanda ya siya samu biyan buƙata. Wadda kuma take cikin take son tana naƙuda, Allah sauƙi ta lafiya, to je a samu zuma, a samu ruwan zamzam, a rubuta fatiya kafa ɗaya. In aka rubuta fatiya kafa ɗaya, a wanke da wannan ruwan zamzam ɗin, a zuba zuma, a bata ta sha. Za ta haifi ɗa mai kyau, kuma za ta haifi ɗa mai haƙuri, kuma za ta haihu a gida, alfarman manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da annabi. A sharing, a amfanar da al'umma.